Ana magana yi aure Hausawa, aure Hausawa. Gashi Allah ya sa da rabo mun yi kashi ya yi mamu kashi yaro.
Eh wallahi mai gida. Ga yaro.
Ina yi barci.
Bacci yake.
Ya sha nono.
Ya sha nono mana.
Allah sarki. Kamo shi anan, kamo shi anan.
Ka taɓa jin mutumin da ke bacci ana mai wasa?
Eh, ko ya tashi barci zai gani wasa da na mashi. Ya sani mu ne baban shi. Allah muna ji dari, zuciya na yi dari. Loko ba abun da ya jara min zuciya ranar da ya yi suna da na ga jama'a an taru da liman ana ce Allah ya raya yaro dangwari auta, suna ji dari a zuciya na. An raba goro, an raba biskit, an raba dombino, an raba goro da sweet. Me ne an sa mashi sunan Abdulrauf. Suna ji daɗi, Allah ma ya zaba suna sosai. Suna mutane da suna cici Hausawa ne.
Gashi kuma mai gida Hausa bai cika maka kai ba.
Amma kuma muna da Hausawa da yawa ba. Kuma muna cici Hausawa, dole ne mu ma mun zama malam Bahaushe ne.
A'a.
Mata mu yanzu ko na fita me za zo muku da shi ne. Za sha madara a kawo mashi.
Zai sha madara mana mai gida.
Kana yi ko da ni kana suka sha madara. Wani yaro ne da ko sati 2 ba yi ba za a sha madara, kai dai suka sha, shi kuma za a sha nono.
A shi ma zai sha mai gida.
To shi kenan. Zan tafi cikin gari, zan je kasuwa, ko na je kasuwa abin da Allah ya hore. Ka san doya na kasuwa ne. A dai yi ciniki doya abin da ka gani to shine rabon mu da kai ne.
To mai gida
Allah ya yi addu'a, Allah ya raya mu jariri. Sai na dawo.
To
sai na dawo.
An baby na. Yaya?
In an bebin ka ce ni ka dinga min gorin haihuwa. Na gare haihuwa nan da ta Allah ce. Eh? Wani yaƙi ne ban ba?
Haba my lover.
Yanzu kake wani tattausa ni da kake te mun gorin haihuwa.
You have to be very careful, my lover. I love you too much. Aure na riga na yi shi. Kuma daga ke ban ƙara wata ba. Duk wannan alfarmar da ne miki ba wacce za ta shigo gidan nan sai ke. Duk gulmace gulmacen da ake yi ya kamata ki zakulo man da wallahi so nake kuran ga ɗanki. Yanzu ki dubi yaron nan mai Dubai. ‘Ya'yansa 18. Duk shekara sai ya zakulo ɗa. Mai Dubai na Maiduguri. Ni na san abin da wallahi ni na san abin da zai
Ni kuma neman alkawari ko ta halin kaka ko ana ha maza ana ha mata ko ana yaƙi ko ana me zan samu maka ɗa.
Saboda makiya su ji haushi. Wallahi ko dan saboda tsigi tsila gorin nan da yake mun da Yakubu Muhammad.
Ya ai gara kai kai auren shi Yakubu Muhammad din yayi auren ne har yanzu ba ya zama tuzuru. Ga kuɗin ga motar ga gidan yaƙi.
Amma ga dai wacce zai aura.
Allah. Ni ran ne yake ce mu wayan kashe aure na da kai in zo ya aure ni in ji Yakubu in zo rufa mai asirin aure shi na cewa ni a ina ai ni ya aure ni na ce ai ramewa zai.
Ana ta lissafin aure har yanzu an rasa yadda za a yi da ya dan kwalisa. Shi kuma magana auren ma baya yi. Ya kamata na lako ya san da shi. Bana a zarga masa karkiyan nan ko yayi. Ga su sani da an yi. To da Allah dai a daure yi kasuwa zan yi. Zan shigo da yan kajin tun da an biya albashi.
Kaka damu.
Don Allah ki daure ko a daren yau ki samu ciki.
A yau ɗin nan za a samu.
To in Allah ya yarda wai wai wai.
Na ko ta halin kaka zan samu maka dan Allah ya yarda.
Madam.
Eh mai gida.
Ko ka gan maciji a sama bishiya.
Ina macijin?
A naka.
Ba maciji ba ne
A ji wa ka sa ido da kyau gashi a kana gan bindi.
Wannan ba maciji ba ne.
Maciji kore.
Ba maciji ba ne, ka tsorata ne, wannan ba maciji.
Kan nisa mai sara ni fa.
Ba ma maciji ba ne wannan. Gida na gaya maka ba maciji.
To ka kwashe ice ka je ka tara. Kai ana yi aiki za ta yi gida da wurin yamma ya yi kana yi jiki sanyi sanyi. Haba.
Wayo mai gida, ban ga yaro ba.
Me ya faru?
Ban ga yaro ba, an ɗauke yaro.
Wai ya doka yaro. Ba ka gani wani ya wuce a wurin ba?
Ban gan shi ba.
Ce In samo mishi ya bashi ruwa isha.
Ina ji kishi ne?
Eh, shi ne.
Kawo shi.
Yakubu ya ce yana shakuwa.
Kawo shi, Shakuwa.
Eh, zai koya Yakubu ne ya ce zai koya mai waka.
shi waka. Allah Allah Sarki.
Wai in kai mishi shi zai koya masa wake-wake.
Ba sata ni ba ko?
A'a, baka san Yakubun ba?
Yakubu wane?
Yakubu Tuife, ga can.
Tufe.
Eh, ga.
Allah ya taimako ka. Ko bai ka gudu ba, Allah ya taimako ka. Baci ka ce sai ka bashi ruwan da na ce maka ihu barau sai ka sha a dari. A ci duruwa baro ne ya yari yaro.
Ni fa gaskiya zaman nan ya ishe ni. Gaskiya. Tunda muka zo garin nan, me muka canza? Me jiya ce ballanta na yau? Babu wani ci gaba. Mun zo muna jaba a gari, fi sabilillahi babu wani canji. Yanzu me muka canja? Me yake mana? Ki duba fa ki ga rawan nan ta Obi da Gani da muka yi. Mu muka zage
A'a, ba ya yi ƙoƙari yanzu ya sai mota ba yana hawa, mu kuma ko uku.
Mu fa muka zage fa.
Gumunmu muna ana mana liki yana sawa ana tattare masa liki. Ko sisi ba gani.
To yanzu muke na haka zamu To ina yake?
Ko ke kin gani? Mun zo a banza, za mu koma alaku.
Rayuwa gaskiya in babu canji ba ta da amfani.
A'a, ku ta zama. Shi sa na yi dabara na ce ki zo nan mu zauna saboda wa'incan na ga alama su ba za a iya haɗa kai ba da su ba. Daga wancan gwarin garin can, daga gwarin garin can sai gwarin garin can.
Ke san wani abu?
Gwara ke muna ɗan abin na hannun riga.
Ke san wani abu da nake tunani? A nawa fa tunani. Gaskiya tunda abin nan babu ci gaba, gwara mu bar garin nan mu gudu.
Eh? Mu gudu?
Eh.
Mu je ina?
Mu gudu ina inda ya ɗauko mu. Ko kuma mu afka wani gurin.
Tsaya, tsaya. Kina da kuɗin mota kenan?
Ba ni da kuɗi wallahi.
Au, baki da kusisi shine yake cewa mu gudu?
Abin ai sai an yi shawara.
A'a, ai ba haka ba ne, tsaya ki ji, zo ki ji.
Kin gane? Ni fa wannan abin da kika ga na zo da shi ko kin gane? I mean business. Kin gane ko?
Saboda gaskiya idan aka fara wannan harkar za a faso cikin gari, kin gane? Irin za a rinka hawa mugayen motoci irin su wani hawa jeep, irin su wani Navigator, irin kin gane ne, Babs, kin gane? Money, money is a security. Allah na ga miki, mutum zai samu tsaro, zai ci mai kyau, ya sha mai kyau, duk gajiyar nan za ta fita. Allah.
Kana bani dariya. Kai yanzu wannan abun yanda ka ƙarfafa shi a cikin zuciyarka, kana ganin yanzu in mun yi shi ba za a ɗauke mu mahaukata a gari ba? More especially gidanmu. Ka sani fa gidanmu ba su son ka.
Ah, forget it.
Mu yayuna ba sa son ka.
To kin san abin da yake faruwa ne? Kin ga yanzu ai gajiya ta mun yawa. Idan na faso gari akwai mugayen motoci, banzayen wanka ana ɗauka, ga takalma, ga kuɗi, ana cin mai kyau. Wala za ki ga sun so ne Allah.
Kana nufin rashin kuɗi ne sawa?
Ah, I mean, kin gane? Ni din ne akwai gajiya, ba wai ku ne ba ku da kuɗin ba, ko bai gane ba ne.
Yanzu ya kin ga za a yi?
Shikenan, na ji na amince.
A saboda Allah.
Wallahi. To wanda
Baby, shi yasa kike burge ni, kin gane? Ko ina nake kawai in na ji bana ganin ki kawai sai in ji gaba ɗaya kawai na ɗauki wuta, Allah wallahi. Allah shi yasa ke burge.
Yanzu na ga ka kawo.
A na kawo wuta. Full current. Give me five, give me five. Baby, yanzu abin da za a yi kawai dole ne mu fasa cikin gari, gari su gan mu.
Mu ma mu gari kuma.
Kin gane? Kawai tashi mu rufa kawai. Allah.
Ki dubi rawata mai sona, gaban ki nake takawa. Kina sona mi soyayya, burgewa cashewa.
Ka dubi rawata mai sona, gaban ka nake takawa. Kana sona mi soyayya, burgewa cashewa. Masoya kar ku yi jayayya, ku dinga rawa cashewa. A soyayya ba a kunya, ku dinga rawar burgewa.
Eh, idan har mun riƙe soyayya dole mu yo burgewa. Idan kin yarda da zance na ke ce ba canzawa. Idan soyayya ta kulle ba a yin ɓatawa. A soyayya ke zanar ke ba ma yin ɓatawa.
Masoya kar ku yi jayayya, ku dinga rawa cashewa. A soyayya ba a kunya, ku dinga rawar burgewa. Masoyan an ce waye na fi so, kai ne zan nunawa. Idan na yi wanka har na haɗe gurin ka zan zonawa. Idan har na zo na ganka dole na yo tashewa. Masoya kar ku yi jayayya, ku dinga rawa cashewa. A soyayya ba a kunya, ku dinga rawar burgewa.
Eh, matakarwar mu muna juyi domin ke cetawa. Ki saurara ki ji zance na domin ki ɗaukawa.
Idan har ne miki tambaya sai ki yo amsawa. Idan an ce waye naki, wa zaki nunawa?
Masoya kar ku yi jayayya, ku dinga rawa tashewa. A soyayya ba a kunya, ku dinga rawar burgewa. Masoya kar ku yi jayayya, ku dinga rawa tashewa. A soyayya ba a kunya, ku dinga rawar burgewa. Ina ta rawa a gaban ka masoyi, domin kai ne nawa. Ina so kai mini kallon so idan na yo burgewa. Kana ɗebe mini bakin ciki, kana sa in darawa. Idan an ɓata min raina, gurin ka zan zo nawa. Masoya kar ku yi jayayya, ku dinga rawa tashewa. A soyayya ba a kunya, ku dinga rawar burgewa.
A kullum in na kwanta barci ke ce zan ta tunawa. A yau ni babban buri na mi aure mi zaunawa. Idan an wayi gari na ganki gida na ba ɓatawa. Ina so in na aure ki mi zama ba ɓatawa, eh.
Masoya kar ku yi jayayya, ku dinga rawa tashewa. A soyayya ba a kunya, ku dinga rawar burgewa. Dukan ƙauna ta mai sona kai ne kai sacewa. Rashin ka masoyi a gare ni raina zai ɓacewa. Ka ɗauki amana a gare ni, ka riƙe ni ba sabawa. Idan kai mun haka ka burge masoyi na kyakkyawa. Masoya kar ku yi jayayya, ku dinga rawa tashewa. A soyayya ba a kunya, ku dinga rawar burgewa.
Kai na ƙofar.
Sadiya? Ya kike?
Lafiya ƙalau wallahi.
Lafiya lau. Yawa sau. Wato Sadiya, ba wani abu ba ne ke tafe da ni. Na san da duk cikin ƙawayen Aisha ke ce kika fi kusa da ita. Kuma na ga irin ƙoƙarinta ta hanyar makaranta ya bambanta da na da. To shi yasa na ce bari in zo in same ki in tambaye ki, tunda ke ce kawarta. Za ki fi sanin halayyar da Aisha take ciki a yanzu.
To, Alhaji, a gaskiya fi sabilillah ba zan koya maka ba. Ni dai na sani kawar Aisha ce. Kuma na san kai wanta ne.
Haka ne.
Saboda haka ba abin da game da Aisha ba zan gaya maka ba. Ta kira ni. Da ta kira ni muka je wai Marajai. Muka zo. Muna cikin zama, muna cikin hira da ita, sai ga wasu 'yan iska a zaune su biyu. Sai ga wani ya zo yi baba ya sha wani katon rediyo haka da wani katon wando haka. Ya zo suna shafa, suna ce mai, suna ce mai. Ni ma da na gan shi ne na imagine ce Aisha ma ta san irin wa'annan yara ɗan iskan nan. Kawai sai na ga suna magana, ni kuma sai na tashi na musu gane ce wannan abin da suke ai ba tarbiyyar mu ba ne kuma ba adamu ba ne. Bancin na faɗa musu haka, kawai ma suka fara wai ai muna so ne mu faso ki cikin gari, ke kaza ke kaza. Nace to na bar ku lafiya. Sai na bar su.
Yanzu kina nufin ita Aisha ne a Marazen ana koya mata rawa da waƙoƙi?
Ai yanzu sai dai ku yi haƙuri kuma sai dai roƙon Allah.
To shikenan, na gode, dama shine kawai abin da ya kawo ni. Sai an jima. Madalla.
Malam, da Allah za ka zo kashe mana rediyo muna da yazar. Ka wani sa dogayen kayan ka da Allah kaman wani abin nan da Allah.
Allah ya kake malam da Allah.
Da nake.
Ya kake wallahi.
Yalla bai, dan Allah dan annabi kai haƙuri. Yalla bai, mai yalla bai, dan Allah dan annabi. Wuce ne. Allah kai haƙuri. Yalla bai, dan Allah kai haƙuri. Dan Allah kai haƙuri yalla bai. Kada ka nake fa nace. Wallahi ina jin fitsari.
Muka je gida kai magana.
Yalla bai, I want to ease myself. Da Allah yalla bai, ka sa baki mana. Fitsari nake ji. Yalla bai dai in dai ba a kurkuku nake ba ya kamata a banni yi fitsarin nan ai. Saboda Allah da In dai ba ana so in yi a wando ba ne ba dai kuma.
ji ba ne.
To amma dai yalla bai dai ai ba za ka bi ni ka ga sirruna ba, ka ga tsiraici na ba. Ko da dai ina kurkuku ne ai. Ba na gaya miki ba, ba ke ba ni, ke da kin zama ɗanɗanon ɗajan kawai ki ba hanyar ki in ba hanya ta kawai. Kar ki sake bina, na ga miki ba na son ki, ba na son ki.
Wallahi yanzu na fara bunka daga nan har inda zaka je sai na je.
Wallahi ba ki sa ba, wallahi.
Ba kuka zaki ba, illa ba abin da zaki yi wuce haƙuri ba Aisha.
Halima, kin san me yake damuna? Ni dukan wannan abubuwa ba shi yake damuna. Matsalan da na samu a cikin gidanmu tsakanina da iyayena da yayuna shine gaba ɗaya bai dame ni a cikin gidan nan. Na zama kaman bare a cikin gidan nan, ba ni da wani kwanciyar hankali, ba ni da wani sukuni a cikin gidan nan.
Ai ba ku in dai batun iyayenki ne Aisha ba damu, wa'ancan kuma yayinki ne da ƙannanki duka na jikinki ne, ba za su yi wai dinki wani abu wai su ƙaurace miki ba. To mu ai abun godiya ne ga Allah tun da dai har kin dawo hanya Aisha.